الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan halka mai albarka, halkar da muke yin tukuici ga ɗaya daga cikin ‘yan uwanmu mai nufinmu da alkhairi, mai yi mana nasiha, kuma a matsayinmu na karimai dole ne idan aka yi mana kyauta mu yi tukuici. Man asda ilaikum ma'arufan fakafi'uhu, duk mutumin da ya kyautata muku to ku yi masa mukafa'a, ko da ta hanyar kyakkyawar addu'a ce, ku ce Allah ya saka masa da alkhairi. Alhamdulillah, karatun malam na yau ya ɗauki hankali na ƙwarai da gaske. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Wallahi ya yi maganganu masu ratsa zukata. Abu ɗaya ya rage, mai addu'a, kiraye-kirayen da ya musamman ga 'yan uwan shi waɗanda yake ce musu ahlus sunna kamar yadda suke, ko da yake an fi sanin su da 'yan salafiyya, wanda wannan shine kamar sunan su ne shahararre a salaf. To ala ayi halin dai ba shine almuhim ba, amma dai kasancewar cewa ahlus sunna kam dukkan mu ahlus sunna ne. Shi ahlus sunna ba suna ba ne da yake taksisin wata ta'ifa, suna ne da yake umumin dukkan al'ummar musulmi masu bin koyarwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. So da haka idan muka ɗauki suna ahlus sunna mun haɗu ga baki ɗaya ne wannan. In ya kira ga ahlus sunna, wannan ga baki ɗayan mu ne. Idan yana so ya yi taksisin wata al'umma ko wata ɗa'ifa, to sai ya kira su da sunansu da aka sani, ko ya ce wahabiyya ko ya ce salafiyya. Allah ya saka malam da alkhairi, Allah sa ƴan uwanka ƴan salafiyya su ji abin da kake faɗa. Amma mu a umumin al'ummar musulmi ahlus sunna, mu dai mun ɗauki wannan shawarar taka kuma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Wato shawarar shine na kiran a haɗu, kar a kafirta juna, kar a ci zarafin juna da sauransu. Wallahi wannan shine abin da al'ummar musulmi suke buƙata, kuma shine abin da malaman mu suke akai ko da yaushe, abin da suke ta dora mu akai kenan, kuma kiraye-kirayen da suke ta yi kenan, a haɗa kai a bisa a faɗar Allah tabaraka wa ta'ala, wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Kuma gaskiyanka akarmakallahu, maganan da kake yi na cewa a haɗa kai abu ne mai kyau, kuma kar wasu su ɗauki cewa wannan ba karatu da za ka yi yana nuna cewa babu haɗin kai. A'a, ai ba kuma rashin haɗin kai ba ne don kaga ɗan uwanka yana wani abu wanda ba daidai ba kai masa nasiha. Saboda haka mun ɗauki karatunka da ka sanya yanzu a matsayin kana yin nasiha ne ga mu 'yan ɗariƙar Tijjaniya da kake ganin cewa akwai wasu abubuwa da ya kamata mu gyara. Gaskiya haka nan ne. Kayi nisan kiyo da nisan hankali da ka fahimci cewa duk lokacin da aka haɗa al'ummar da ta wuce 2, 3, 10, 20, 100, balle mu da ake lissafinmu da miliyoyi, labudda za a samu waɗanda suka fanɗare. Sai dai abun kula ce kawai shine waɗanda suka fanɗare a hukunta su a waɗanda suka fanɗare, kuma kar a haɗa da wasunsu wanda ba su fanɗare ba sai a ce duk fanɗararru ne. Zan yi wannan magana a cikin maganganu na gaba. So da haka muna ɗaukan abin da kai mana a matsayin nasiha da wasiya ta masoyi zuwa ga masoyi, Allah ya saka da alkhairi, ta ɗan uwa zuwa ga ɗan uwa. Bayan haka, wannan dai shine almuhim, kiran da kake yi na ayi wasici din a kyautata wa juna. Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya mun ji wannan kira kuma muna godiya ƙwarai da gaskiya, Allah ya saka maka da alkhairi.
Allah Ubangiji ya ba mu ikon ɗaukar nasiha da kai. Duk da kana cewa wai a cikinmu ana samun waɗanda ba sa iya yin nasiha da juna, ba sa iya wa ‘yan uwansu nasiha, wai saboda suna tsoron cewa wai in sun yi nasihar za a ce musu ko a ce musu mahajubai, ko a ce musu munkirai, ko wata kalma irin wannan. Eh, duk mutumin da yake yin da'awar shi ba dan Allah ba, to daman ba zai iya fitowa gaya mutane gaskiya ba. Saboda haka ba za a rasa waɗanda suke da wannan ba, waɗanda su babban muradinsu a cikin ɗariƙa da a cikin tafiyan faiza da a cikin musulunci ga baki ɗaya iya buƙatar su suke kallo. So da haka za su iya ƙarrara al'umma akan abin da yake ma ba daidai ba, dan gudun in sun faɗa musu daidai za su balle su bar su. Ba za a rasa wannan ba. Kamar dai maganar ɗazu ce na cewa idan jama'a sun yawa, labudda a samu wanda ba na kirki ba. Amma ina so in faɗa maka, akarwakallahu, da za ka bi littattafan magabatanmu, mun faro maka daga sama, za ka iske irin wannan wasiyoyin. Shehu radiyallahu anhu, Shehu Ibrahim yana da littattafai da yawa da yawa da yawa, waɗanda da yawan abubuwan da ke ciki wasiyoyi ne. Idan ka ɗauki misali Jawahirin Rasail, Jawahirin Rasail kaɗai wasiyoyin da ke cikin shi wanda shi ya rubuta su a munasabobi daban-daban daban-daban suna nan da yawa, wasaya ne. Sannan haka idan ka ɗauki Itihafu Sami war Rawi bi ba'dhi ajwabati Sheikh wal Fatawi, shi ma zaka samu wannan da yawa. Haka idan ka ɗauki Sa'adatul Anam bi aqwali Sheikh islam zaka samu wannan da yawa. Sannan har littafi ya rubuta don yayi wa al'umma musulmi, musamman ɗiyan shehannai, wasiya da su dage su yi ta karatu, sunan littafin Tabsiratul Anami. Da sauran duk ba wani fage wanda ya rage Shehu radiyallahu anhu bai yi wasiya ba. Saboda haka wannan yin wasiya aikin mu ne. Sannan idan ka yo a ƙasa, jagororinmu da muke tare da su yanzu, ban ce maka ga baki ɗaya ba, amma ina so in ce maka idan akwai malami 100, to muna da sama da kusan 60 ko 70 waɗanda suna fitowa su yi magana, su kira mutane zuwa ga Allah, su faɗi gaskiya ba tare da kallon me zai bi baya ba, za a ce musu kaza ko za a yabe su ko za a zage su. A'a, suna yi ne dan Allah Tabaraka wa ta'ala. Inna man nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. So da haka muna godiya ƙwarai da gaske. Lallai mun san akwai irin wannan waɗanda suke jin tsoron su fito su faɗi gaskiya saboda a tsoron mi za a faɗa. Kuma wannan ba a cikin yan cikin yan dariƙa kawai ba, a kowane firka akwai, a kowace ta'ifa akwai, a cikin masu bin salafiya akwai, a cikin yan wahabiya izala akwai, a cikin yan kowa ma akwai. So da haka wannan wasiya na gode ta ammame mu ne ga baki ɗaya, ba ta kassashe wasu al'umma ta bar wasu ba. Allah ya saka da alkhairi. Sai dai kamar yadda malam ya yi mana wasiya ko yake so ya tai mana wasiyoyi dan Allah, dan taimakon mu da taimakon kanshi, shi ma mu ma muna da wasiyoyin da za mu yi zuwa ga malam. Muna da wasiyoyin da za mu yi zuwa ga malam da nasihohinmu. Dalili saboda so da yawa kakan gano ma wani laifi, kakan gano ma wani aibi, kakan gano ma wani abin da ya kamata ya gyara, lokacin kuma kai baka gan shi a jikinka ba. To daman shine mumini ya zama ma dan uwan shi mumini madubi. Inda ka gano muka dan kuskure, ka zo kai mana wasiya, kai mana nasiha da mu gyara, mun gode, Allah ya saka kuma mun ansa. Mu ma kuma inda muka ga wani dan kuskure daga wajejenku, kuma mu dan yi nasiha dan a taimaki juna, ba cin fuska ba. Kamar yadda kake faɗa, ba kai karatun nan dan ka ci fuskar mu ba, wallahi mu ma ba za mu yi dan mu ci fuskar ka ba. Kuma yanda cikin nasihohinka idan muka ɗauka za mu ga amfanin hakan, to ni ma cikin nasihohin da zan maka yanzu, ko in ce zan yi wa jika jama'an ku, to insha Allah in kun ɗauka kuma za ku ga amfanin haka. Allah ya sa mu riƙa tabadulin ra'ayi tsakaninmu, in mun hango abin da zai cutar da waninmu, mu haɗu mu yi wa juna wasiya, mu yi wa juna nasiha, mu zakkarar da juna, mu tunatar da juna. Allah ya sa mu yi haka, kuma Allah ya haɗa kanmu. Ƙwarai ina jin daɗin ka Malam Asadus Sunna, Allah ya saka maka da alkhairi. A nasihohi na gare ka ba yawa, kila idan na samu ne shidda ma sai in bari. Nasiha ta farko shine kamar yadda kake ta faɗa kalla, duka maganganun da za ka yi akan mu baka yi ba ne don ka ci mutuncin mu ko don ka wulakantar da mu. Ni ma haka ne, zan yi ne don wasici, don kar in yi magana kuma ta zamo ta zo da ko wani ya tunanin ba daidai ba ko wani makamancin haka. A'a, za ka fi ni ma san nasiha saboda kai ne kake yin ta.
Shi ko ka'idar la tanha an khuliqin wa ta'ati mislahu arun alayka idza fa'alta azimu. Na farko, akramakallahu, wasiyata ta farko, idan za a yi aiki da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, a yi ta dan matsayin za a yi ibada ne. Ita ko ibada ikhlasi take so, a yi dan Allah, ba sai mutane sun ga an yi ba, ba kuma sai an gayyato mutane an nuna musu ba. Shine abin da na faɗa, ina ga a magana na jiya ne ko na shekaran jiya, na ce bambancin mu da ku wasu lokutan shine mu in mun tashi aikin mu, sunnar mu aikatawa kawai muke, ba ruwan mu da sai mun yi kamfen da ita ko sai mun kira mutane su zo su gani. Sabanin kuwa lokaci muna ganin abubuwan kaman ba haka ba, amma dai nasiha ce akarmakallahu, Allah ya sa an fahimci wannan. Abinda ko ya sanya ne wannan maganar a yanzu nan, a ɗazu karatunka na ɗazu ka yi maganan cewa ku a kalli irin usulubin da kuke yi na raddi, saboda kuna koyi da sunna Annabi ne. Kace ka'idar sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a sunnar Annabi, la tadfa sayyi'ata bi sayyi'a, ko kar ka ije mummunan abu da mummunan abu. Saboda haka kowa ya zo ya ce kace wannan sunna ce, sai kake gayyatan mutane, sai kake cewa to duk mutane su zo, kowa ya saurara ya ga irin yadda nake usulubin raddi, haka nake yi a ƙa'idar sunna. Aka kalla, in ka gaya wa mutane wannan sunna ce, ba sai ka kirawo su kuma ka ce ku zo ku gani ba. Ka ƙyale su, su alƙalan kansu ne ai. Alƙalan kansu ne, ba sai ka ce musu kuma ku zo ku gani kamar yadda nake yi ba. Wannan nasiha ce ta ɗan uwa daga Allah, ɗan uwa a cikin Allah zuwa ga ɗan uwan shi a cikin Allah. Ɗan uwa na Allah zuwa ga ɗan uwa na Allah. Shine nake yi. In za a yi duk abin da za a yi na ibada, ba sai an kira mutane ba, kawai kai abinka tsakaninka da Allah, ba sai ka gayyato mutane ba ka nuna musu, ka bar su, mutane su ne alƙalan kansu. Kuma ko da mutane ba su shaide ka da cewa wannan usulubin da kake yi ba kana bin shi ne dan sunna ba dan taƙiyya ba, kamar yadda ka faɗa, duk da cewa in babu rami me ya kawo rami in ji na Bahaushe, ba dan taƙiyya ba, babu buƙatar kuma ai sai ka gaya mutane ko ba su yadda ba, tun da ka yi dan Allah, Allah zai baka lada. So da haka wannan shine nasiha ta farko, dan Allah duk lokacin da za a yi aiki na ibada a riƙa yi dan Allah kawai, ba tare da an kira mutane ana nuna musu ba, ana gayyatar hankalinsu zuwa su zo su raska. Nasiha ta farko. Nasiha ta biyu, malam, kar ka ji damuwa dan Allah. Akwai wata ƙa'ida, duk mutumin da zai zama malami addinin musulunci sai ya kula da harshen Larabci. Dan duk abin da zaka karanta mutane da Larabci ne asalin shi. So idan baka da Larabcin za a yi ta samun matsala. To na ɗaya ke. Na biyu, yawan alhan, yin kalami da lahan, zance da lahan, ko da ka fassaro abu daidai yana zame maka muni. So da haka nasiha ta biyu, aka lawu, ban ce ba a iya Larabci ba, na san an iya, amma dan Allah in za a yi magana a riƙa tarkizi. So da wasu mutane waɗanda su aibi kawai suke nema, za su riƙa bibiya ka da wannan kawai don su kama ka da wannan aibin su yi ta ɓata ka. Kuma a yanda kake son mu kake mana nasiha, ba na so a riƙa kama ka da aibo ba, ni ina alfahari da kai. So da haka ina so da Allah ka riƙa gyara Arabiya. Yanzu kawai misali da kake maganan wai kai in ba nasabarka, in ba iyayenka irin na Annabi Yusufa ba ne ba, karimun ibnu karimun ibnu karimun ibnu karimun. Kaga aka kalla wannan akwai yar damuwa. Da irin yanda kake ta kama a karatun, akwai alhan da yawa, duk da na ji a karatunka na jiya ka ce kar a mai da hankali akan wannan. Dole a mai da hankali, dan wasu za su riƙa ɗaukar wannan su riƙa aibata ka da shi. Kuma ni yanzu duk inda na ji an aibata ka ba zan ji daɗi ba. To da in koma gefe in riƙa cewa eh gaskiya ne, haka ne, haka ne, ƙara in gaya maka, in Allah ya sa za a gyara, a gyara. Kuma abin da zai ƙara tabbatar mun da cewa baka damu ma da gyara lamurran Larabci ba, banar da ke bayanka da kake karatu, ka kalle ta da kyau, akwai gyara. Kuma rishin Arabiyya ya kawo haka, ko kuma rishin kula da ka'idar. Kuma wannan gyaran ma cikin ayar Alkur'ani, amma aka zo aka yi ɓanna, wai ud'u ila sabili rabbaka. Bana bayanka da kake karatu abin da ta rubuta kenan, ud'u ila sabili rabbaka. So da haka ina nasiha ga ɗan uwana a cikin lamarin Allah, ɗan uwana musulmi, wanda kamar yadda ka faɗa a usul guda 11 sun haɗa mu, arkanul islami da kuma arkanul iman.
Saboda haka wannan ma wasiya ce da nasiha ce zuwa gare ka, dan Allah ka ɗan riƙa yin tarkizi sosai akan larabci. Ba zan so in tsawaita maganganu, amma dai ko kai in ka koma za ka yi ta kama kanka da yawa da yawa da yawa. Ba na so wani kuma ya ɗauka cewa kana da raunin Arabiya don gudun samun matsala, ko kuma wani ya zagan mana kai, mu kuma muna ji da kai. Allah ya saka da alkhairi. Nasiha ta uku shine idan za a yi karatu, a riƙa naƙalto karatu daga gurin malami, ba a riƙa ɗaukar littafi ba kawai ana bi ana fassarawa. Matsalar da ke cikin wannan shine idan ya zamana kana yin karatu ba naƙalta shi kake daga malamai ba, kana farawa ma'abota ilimi za su riƙa maka dariya, za su ce wannan abin da kake sunan shi ci da ƙarfi, saboda abubuwa da yawa za su riƙa baka ruwa. Yanzu ni abin da nake jin tausayinka akramakallah, da yanda nake ji wa karatun naka yanda zai zama a gaba tsoro, fara muƙaddimar ka kawai ya tabbatar mun wannan littafin ba gurin malami ka karanta shi ba, kawai zuwa kai ka siyo shi a kasuwa ka kawo ɗaki ka ɗauka cewa kuma za ka iya karantawa. Abin da yawan mamaki a muƙaddima kawai a tarihi nubza ya sira ta tarihin malamin nan, ka yi wasu maganganu wanda da a ce gurin malami ka karanta ba haka za ka karanta bayanin ba. Yanzu misali kake faɗin cewa wai ya je can wajen Kairawan ya yi karatu, shi Taqiyuddin Hilali al-Hilali ya je can a garin Kairawan, da ya zo Fas can wajejen Fas ya je wani gari Kairawan ya yi karatu. Kaga wannan ya nuna cewa littafin nan kawai a kasuwa ka so shi ka zo kana karantawa. Abin da yake Jami'atul Qarawiyyin ne, da gaban malami kai karatu sai ya ce maka Qairawan, sai kai mama sai ka ce masa wani gari can Kairawan ya je karatu ya samu shahada shi ta jami'a a wani gari Kairawan can wajen Fas, sai malamin ya ce maka a'a gyara, Jami'atul Qarawiyyin, Al-Qarawiyyin ne ba Kairawan ba, kuma ba gari ba ne ba Kairawan din, sunan jami'a ne Al-Qarawiyyin, tana nan tsakiyar Fas, ko in ce a Bulaida, a wata unguwa da ake cewa Hayyi Bulaida, nan kusa da Zawiyar Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Tsakaninta da Zawiyar Shehu Tijjani ba a yi mita 150 ba ina zato, in dai ba abun da ya tsakanin bai wuce mita 100 zuwa 150 ba tsakaninta da Zawiyar Shehu Tijjani a nan Hayyi Bulaida. Qarawiyyin asali masallaci ne ma, kuma shine jami'a, shine ko babban masallacin Qarawiyyin, kuma shine Jami'atul Qarawiyyin, kuma karatu ne ake a nan irin karatun zaure, nan ne ake irin irin almadarisul atiqa. Malami zai zo ya zauna akan kujera, ɗalibai su zauna a ƙasa su zagaye shi, da haka za su yi firamare, da haka za su yi sakandare, har ɗalibin da ke jami'a, har ɗalibin da ke doktora zai yi karatu a ƙasa ne, ya zo da littafi ya aje, su zagaye malam, malam yana kan kujera. Qarawiyyin. Kaga wannan jin a rashin karanta littafin a gaban malami shi ya ja wannan matsalar. Sannan a ciki kana maganan wai sai ya koma a Bagadada, ya je can wani guri a Mamlakatul Aliya. Shi ma wannan rishin karatu ne a gaban malami. Shi sunan kulliya ce, wata kulliya ce ta shi wancan malamin nashi da ya aura mai diya, wanda ban na yi mamakin abin da ya sa ka ƙetare wannan labarin baka kawo ba. Malamin da ya aura mai diya ya ci gaba da cucusa mai mummunan ra'ayi, na ji mamaki da baka kawo wannan ba. Jiya na nemi cewa in za ka yi tarihin ka kawo auren da yawa diyar malamin nan. To nan ma da ka ce wai Mamlakatul Aliya, a'a, sunan makaranta ce Kulliyatul Malikati Aliya, Almalika Aliya. Aliya ɗin nan sunan mace ce, sai aka sa mata sunan makarantar Kulliyatu Almalikati Aliya, ba Mamlakatul Aliya ba. Sannan da ka zo kana maganan cewa yana da wasu malamai can a Ƙairawiyin, ya yi karatu a can wajen wasu malamai Ƙairawiyin, har yanzu dai wannan Ƙarawiyin ɗin ce malaman da ya karatu da su a nan jami'a, gwarbansu a Jami'atul Ƙarawiyin su ne. Sannan da kake kawo malaman shi, sai ka kawo wai Alfatimi, ka kawo Muhammad bin Al-Arabi Al-Alawi. To a nan idan ka zo karatu cikin littafin da zaka karanta mana, zan ga yadda za a yi da wannan, saboda su waɗannan ba su karantar da shi kowane littafi ba. Shi wannan Alfatimi ɗin ƙarfafar Taqiyuddin Hilali ne yayi da cewa kai maza ka je ka samu Alƙadi Muhammadu ibn al-Arabi al-Alawi zaka amfana, saboda yana da ƙatuwar maktaba wanda zaka samu littattafan da zaka samu dama ka riƙa wasu a bahasi. Sai ce shi ba zai je wurin shi ba saboda wannan alƙali ɗin mugun mugun munkirin Shehu Tijjani ne, saboda haka shi ba zai je gurin munkiri na Shehu Tijjani ba ya karatu, ya je ya zauna tare da shi har ya ari littattafan shekaranta.
So da haka ba abin da suka koya mar illa ƙiyayya Shehu Tijjani kaɗai. Shi yanzu wannan Muhammad ibn al-Arabi al-Alawi shine ya fara sanyawa Taqiyuddin al-Hilali kokonto a cikin lamarin dariƙa. Wannan shubohin da ka riƙa kawo jiya, inda gaskiya ana ganin annabi, me ya sanya bai taso ba ya shiga tsakanin rikicin Sayyida Fatima da Sayyidina Abubakar akan maganan gado? Me yasa bai taso ba ya shiga rikicin yayi sulhu tsakanin sahabbai a Siffin? Wancan Muhammad bin al-Arabi al-Alawi shi ya fara sanya masa wannan shubuhar. Sai dai Allahumma illa abin da ban sani ba, ko kuwa ko da mutumin da ya koyar da kai sharri, ya koyar da kai kin bayan Allah, shi ma ilimi ne wannan. To idan wannan abin ilimi ne, sai in ce eh, lallai ya samu guzirin shi na farko na kin Shehu Tijjani da gurin wannan, ko ya samu shubuha ta farko da ta fara shiga zuciyar shi ta dalilin Muhammad ibn al-Arabi al-Alawi ne, amma bai karantar da shi ilimi ba, kwata kwata bai karantar da shi komai ba. Haka da duka daga abin da yake nuna alaman karatun naka, kawai littafin kaso a kasuwa, ko baka taɓa tuntuɓar ma'abota ilimi ba waɗanda suka nakalci littafin daga marubuta, wato ba karanta shi da isnadi ba da ijaza. Maganar da kake yi na cewa wai shekarar da ya zo Jami'atu Muhammad al-Khamis a nan Rabat aka bashi malanta, sai wasu shekaru guda biyu suka haɗe ma sai ka rasa wacce ce. Akwai 1959, akwai 1968, sai ka ruɗe wacce ce, sai kai wani ɗan dududu haka. To abin da ya faru, ya zo ya fara karatu ya fara malanta a 1959 zuwa shekarar 1968, wato ya samu shekara 9, sai abokin shi bin Baz, Abdulaziz bin Baz, lokacin yana shugaban jami'a a Madina, sai ya kirawo shi ce da Allah yana so ya zo ya zama malami a jami'ar Madina, sai ya bar wannan aikin ya ritaya. Shine a haɗewar wannan shekarun da suka ɗan maka iskali. A nan ne nake ganin akraukan lawo da zai yuyu dan Allah ko wani malami ne ka samu ka riƙa ɗauki ɗora na wannan karatun da zaka yi, dan in dai a muƙaddima haka za mu riƙa samun wannan matsalar, to nasihar da zaka mana za ta zama ta ba da wahala. So ka samu wani malami da Allah ku riƙa yin ɗauki ɗora. Gobe da safe ka same shi, iya shafukan da kake so ka karanta mana da dare, sai ka yi tambaye shi abubuwan da baka gane ba, in ya so kuma da daddare in ka zo sai ka mana karatun daidai. Wannan ita ce nasiha ta uku. Saboda wannan shi ke kawo yawan tashif a cikin ilimi. Tashif, ɗaukar littafi kawai ka so a kasuwa kai ta karatu, sai a ta canza abubuwa daga mai littafin ma ba haka yake nufi ba, shi kanshi mai littafin. So da haka wannan zai nuna mana cewa zaka shiga cikin littafin Taqiyuddin Hilali, ma'anar da yake nufi ma daban, kai ka canza masa ma'anar daban, saboda karatun naka babu ijaza, babu isnadi. Wannan shine abin da malaman ilimi suke cewa tashif. In ka ji an ce tashif, shine canjin da asalin shi ɗaukar littafi kawai a karanta shi ba tare da malami ba. To duk in ka ji tashifi a ilimi, nan ne asalin shi. To a yi ƙoƙari a kiyaye. A nasiha ta huɗu, in za a yi magana dan Allah, idan aka ce wane yayi laifi, to a yi magana akan wannan mai laifin dan Allah dan annabi, kar a ɗauko wanda bai yi laifi ba a sa. Yanzu misali abubuwan da suke ta faruwa da sunan wasu la'antattu, wasu zindiƙai, wasu kafirai masu taɓa janabin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kawai saboda an gansu da hoton shehu a jiki sai a ce mutanen shehu ne, kuma in an tashi cewa in an tashi hukunta su sai a haɗa har shehu radiyallahu anhu a zaga. Wannan haɗarin shi shine kamar fa ka kalli wani ne ya ce Annabi Isa yake bautawa, in ka tashi cewa abin da ya ba daidai ba ne sai ka haɗa har Annabi Isa. Me laifin Annabi Isa a ciki? So da haka ba zan tsawaita akan wannan ba. Kuma haɗarin da ke nan, mutumin da ya zama haka, to ina jin tsoron kar ya shiga cikin wasu bayi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa shiraru ibadullah almasha'una bin namima almufarriquna bainal ahibba albaghuna lil bura'i al'aiba, ko kuma albaguna lil bura'i al'anata. Dan duk in wanda bai yi komai ba sai ka zage shi ka ce yayi, to wannan ka zama kana nema wa bari ai laifi, kana cikin shiraru ibadillah. To malam, bana so yanda kake mana nasiha kana nufin mu da alkhairi, ni ba zan yi fata ka zama cikin shiraru ibadillah ba. Shi ya sanya idan na ga ƙofar da za ta afka ka cikin wannan halin, zan yi alatin ɗinka, in ya so inda rabo za a gyara. Nasiha ta biyar shine a yi adalci in za a yi zance. Yanzu kaman yau kake faɗa ka ce shi abin nan fa duka abin da ake a duk in kun tashi za ku yi karatu za ku ce a cikin littafinmu aka gani. Sai ce to Abin da ya rage, ku je ku duba littafin, in kun ga maganan nan ku yi adalci ku auna ta, in kuma babu sai ku ce mun muku ƙarya. To aka kalla, abin da yasa na so na ce a yi riƙa yin adalci a magana. Yanzu wannan abin da kake faɗa, karatunka na jiya, ka yi mana karatu a Muniyatul Murid, ka yi mana karatu a diwani, akwai baitin da ka ja muka ce babu shi? Babu. Duk baitin da ka ja za mu ce maka akwai shi. Afwan, Al-Yaqutatul Farida jiya, shekaran jiya ne kai Muniyatul Murid. Jiya ka mana Al-Yaqutatul Farida kuma ka ja mana baitin diwani. Kaga da na zo ma zan maka magana akan baitin diwani, har ma sai na ƙara maka da wanda ma baka faɗa ba. Ka kawo jiharar laqitul Mustafa bi uruji ila Allah min zalkauni waqta khuruji, har ma ka dan bata saboda matsalar tashif. Tashif ɗin nan da nake maka magana ya nuna baka karanta diwanin ma a gurin kowa ba, so shi kai a kasuwa sai ka riƙa karanta kana cewa milan ilallahi min zil kauni. To za a ce min zil kauni kuma ilallahi, waye zil kauni din? Min zil kauni ilallahi, a'a, min zal kauni. Na maka wannan maganan jiya. Duka matsalar tashifi ne, a sai littafi a kasuwa kawai a zuwa riƙa karantawa. Da ka kawo duka na tabbatar baitukan nan akwai, amma sai na yi aiki da ƙa'idar Shehu Tijjani. Wallahi a jiya da na yi ƙoƙarin ɗora wannan a mizanin shar'i, na ga sun ci karo da mizanin shar'i, zan gaya maka, zan gaya ma mutanen da ke kallo na cewa to ana an yi kuskure mu aji. Shi yasa ma har na nuna maka wannan littafin, gashi zan ƙara nuna maka yau wannan littafin, shafi 400 da wani abu. Alƙadi Sukairij, malamin da Taqiyuddin Hilali ɗin nan, malamin Taqiyuddin Hilali shi ya rubuta littafin nan. Ƙarerayin da aka riƙa ɗauka ana liƙa wa Shehu Tijjani alhali bai faɗa ba, su ne alƙali Sheikh Ahmad Sukairij ya tattara a wannan littafin. So da haka a kula, muna yin wannan adalcin. Shekaran jiya da ka mana karatu a littafin Shehu Mudi Salga, ka mana karatu a Muniyatul Murid, ban Musa ba, na tabbatar maka haka nan ne akwai sau, kuma na kawo ayoyi da hadisai na yi bayani. Wala Allah kai da ka karanta saboda cewa Shehu Tijjani ne ya faɗa, sai kai ɗauka cewa kawai ai ba ma sai ka auna ba, kawai kuskure ne, saboda kila ko adawa ta rufe idan shi. Kullun Alqur'ani yana kiran wala jrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu idilu aqrabu littaqwa. A wannan shine a riƙa kula ƙwarai da gaske dan Allah malam. Abu na ƙarshe, wasiya ta ƙarshe shine da zan ce maka, a daina tsarkake kai, a daina tsarkake kai. Wala tuzakku fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqi. Annabin Allah da kanshi, Annabi Yusuf, yana cewa ma ubarri'u nafsi. Ina ne tsarkake kai? Da kayi magana sai ka ce ai mu malamai ne, ai mu karatu muka yi, mun akaraukan lawo. Karatu abu guda biyu ba sa ɓoyuwa, amma fa ko ba a ƙarye su. Kaga da ilimi da dukiya ba sa ɓoyuwa, amma ba a ƙarye su. So da haka ka yi haƙuri, in ka yi karatu ba kai za ka faɗa ba, mutane ne za su ce kai Asadu Sunan nan akwai ɗan banzan karatu kan shi fa. Amma ba sai ka yi ta cewa ka yi karatu, ka yi karatu ba. Matsalar shi ne, wani mai baiti yana cewa kullu man yadda ibi ma laysa fihi ko bi ma laysa, kullu man yadda ibi ma laysa fihi kazibatuhu shawahidul imtihani. Kamar haka ne ina ga baitin, in dai ban samu mantuwar shi ba, duk mutumin fadahatu shawahidul imtihani ko wani a makamancin wannan dai. Ma'anan dai shine duk mutumin da ya riƙa da'awar abin da baya da shi, to wannan mutumin shaidu na gwadawa za su kunyata shi. So da haka ba buƙatar sai kai ta ce mana kayi karatu, shekaran jiya ka faɗa, jiya ka faɗa, yau ma ka faɗa. Da Allah mu ba sai an ce mana an yi karatu ba. Wannan muna ganin shi a babin tsarkake kai, mu ko ba ma ganin babin tsarkake kai abu mai kyau. Wannan shine a gurguje wasiyoyina da nasihohina. Kuma malam, kamar yadda ka faɗa cewa zaka ci gaba da yi mana nasihohi ne saboda Allah, saboda kana son mu, saboda mu gyara. Wallahi ni ma sai na maka wannan. Wannan ya nuna cewa tunda zaka iya wani nasiha, to a shirye kake kai ma in an maka ka ɗauka. To tunda zaka yi mana nasiha, to kai ka fara duba waɗannan, dan Allah, dan Allah, dan Allah, ka diba waɗannan nasihohin. Na yi maka ne da zuciya ɗaya, ɗan uwanka ne musulmi wanda ka nufe shi da alkhairi, na gaba abin da zan iya saka maka da shi ni ma sai alkhairi. Tunda ka gano wani abu tare da mu wanda zaka yi mana gyara, to labudda mu ma in mun gani mu yi gyara, mu maka gyara. Saboda haka sai mu tafi a tsarkake. Duk inda ka ga taban mu, ka gaya mana mu wanke. Masoyinka shine wanda zai iya gaya ma aibinka. Maƙiyinka sai dai koma gefe a riƙa gulmanka, ana dariya, ana aibata ka da wannan aibin. Amma masoyi shi ba zai yarda da wannan ba, sai dai ya zo ya faɗa maka.
To mun ji daɗi da ka ɗauki wannan uslubi na mana nasiha, kuma mu ma insha Allah za mu ci gaba da duddubawa a cikin lamurra, duk da dai ba za mu zama masu tajassusi ba cikin lamarinka, balle mu gano aibobin naka. Allah ya saka da alkhairi, muna godiya. Da ƙarshe ina roƙo Allah ya haɗa kan al'ummar musulmi irin su Asadus Sunna ɗin nan, Allah ya yawaita mana irin ku waɗanda za su yi aiki don haɗa kan al'umma, inda gaske za a haɗa kan al'umma ɗin. Kuma karatunka zuwa gaba shi zai tabbatar mana da wannan, cewa baka yarda a kafirta 'yan ɗariƙar Tijjaniya ba kamar yadda ka faɗa. To karatunmu da za mu yi da kai a gaba shi zai tabbatar mana da abin da ka faɗa. Ina dai roƙo masu saurare su riƙe waɗannan nukuɗoɗin da ka faɗa. Ka ce ba ka yi don ka wulaƙanta 'yan ɗariƙa ba, su riƙe wannan nukuɗar. Ka ce kuma ba ka yadda a kafirce 'yan ɗariƙa ba, su riƙe wannan nukuɗar. Sannan ka ce mana kana koyi da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin yin magana mai lafshi, baka kausasa harshe. Na so maka yi hujja da ayar fa bima rahmatin min Allah linta lahum falau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika. To duk mun sa ido, kuma ina kira ga masu saurare su kula da wannan nukudodi guda uku muhimmai. Nukuda ta farko, baka yadda a kafircin ɗariƙa ba, kana kiran mai kafircin ɗariƙa ma ya daina. Nukuda ta biyu, kana yi ne nan nasiha ba don wulaƙanta yan ɗariƙa ba, ba don cin zarafinsu ba. Nukuda ta uku, kana bisa sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na yin abu cikin taushin hali, kuma ba za a mai da mummuna da mummuna ba. Ko wani ya maka mummuna, a matsayinka na Ahlus sunna ba za ka maida kuma da wani abu mai muni ka shi ma ka masa mai muni ba, saboda wannan ya saba da sunna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai kuma in mun haɗu, in mun samu saƙon kyautarka na gobe in Allah ya kai mu, mu ma kuma sai mu duba inda tukuicin da za mu iya badawa sai mu iya badawa. Mun gode da wannan ukhuwa ta musulunci da muke yi tare da kai. Allah Ubangiji ya dawo masturan mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya shirye mu akan siratul mustaqim. Allah ya cika mana da imani, albarka manzo Allah. Allah gafarta mana zanuban mu. Allah Ubangiji ya gyara kurakuran mu. Allah, abin da muka yi na daidai cikin muwafakarka da dacewarka da taimakonka, Allah ka amsa mana bijahi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.